Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Muleka Kudu. A yau wannan shiri mun yi tattaki tun daga garin Abuja zuwa garin Lagos. Wannan shiri yana shiga lungu da saƙo na Najeriya gabaki ɗaya domin zaƙulo muhimman mutane wanda sunansa ya shura a duniya, harkan kasuwanci ne da dai sauran al'amura da suka shafi al'umma na ƙasa gabaki ɗaya. A yau wannan shiri mun nasarar shigowa wannan babban kasuwa mai albarka wa Ifeti Junction a garin Lagos, a inda muka samu nasarar tattaunawa da ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa wanda suke wannan yanki, wanda suke hada-hadan kasuwanci a wannan birni na Lagos, wato Alhaji Umaru Gwamna, Sarkin Zabarmawa Epe. Amma masu kallo da sauraro za ku sake jin sunansa da matsayinsa daga bakin sa. Ranka daɗe, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, hajiya. Hajiya, sunana Umaru Gwamna, Sarkin Zabarmawan garin Ekwai Biso. Ana nufin Ekwai Biso, amma wannan Ekwai Biso yana kunshe da ƙaramar hukuma guda biyar na jihar Lagos.
To ranka daɗe, ga ka ɗan kasuwa kuma ga ka basarake. Masu kallo da sauraro za su so su ji ɗan takaitaccen tarihinka da yadda aka tsunduma cikin wannan harkan kasuwanci a wannan gari na Lagos da kuma inda aka yi aka samu sarauta.
To alhamdulillah, shi wannan na taso daga murya. So na taso daga, an haife ni a garin Matabare cikin lokacin ƙaramin hukumar Binji. Na fara girma a nan, sai na fara harkar kiwon shanu. Da yake ko da na tashi a gidanmu na iske babana yana harkar kiwon shanu da harkar noma. To daga nan mu kuma da yake yaranta mun ka shawa za mu taho garin Lagos. Da mun ka taho garin Lagos kuma Allah ya sa kuma har yanzu mun ka zo mun ka shiga cikin harkar dabbobi. Muna sana'a harkar raguna da shanu har yanzu. Har yau har gobe sana'ar da muke yi kenan.
Ranka ya daɗe, wa'annan dabbobi da kuke sana'ansu, wato kamar ko shanu ne, raguna ne, tinkiyoyi da dai sauransu. Daga wasu yankuna ne ake kawo su wannan jiha na Lagos?
Muna ɗaukowa daga Sokoto State, kamar irin kasuwan mai abin ga Dodoru, Akida, Tangaza, su Gande haka. Sannan muna zuwa Katsina, kamar irin su Mai Aduwa, irin su Keranki. Abin ga kuma muna zuwa Adamawa, kamar irin su Gurori, muna kasuwanci, muna ɗauko muna kawo nan gaba. Domin mu ma mun ka tona mu sa a kasuwa mu kasa mu sayar, mu nema abin da mun ka ba iyalanmu.
Akalla a kasara a wannan babban kasuwa naku mai albarka, a kullum daga yankin arewacin Najeriya zuwa nan yankin kudu, mota nawa yake shigowa na wa'annan dabbobi?
A nan kasuwar mu kadai ko a yankin mu gaba?
A nan Kasuwan ku kaɗai.
Eh to gaskiya a yanzu da yake yanayin kasuwar ya canza, duk sati muna iya samu kamar tirela huɗu biyar haka wanda za su sauka a nan ga. Saboda kasuwan ya canza. Kaga da muna samu kamar tirela shida, bakwai zuwa takwas duk sati. Amma da yake nan yankin ya canza, abubuwan sun canza, kuma kasuwanni an da daga buɗe kasuwa kamar irin nan Kara Ibeju, Eleseko, duka ga kasuwanni dai sun kai guda biyar daga nan zuwa Aja. To duk da duk nan muke, duk nan ake. To da yake harkoki kaga wasu su ma sun buɗa sun koma can. To shi yasa abun ya ɗan tirelolin sun kaɗan rage, in sun ka zo za su wuce su je can gaba su sauke.
Wani irin ƙalubale ake fuskanta wurin shigowa da wannan dabbobi daga arewaci zuwa kudancin Najeriya?
Kai, ƙalubale kan akwai sosai. Kaga kin ga kamar misali in mutum ya ɗauka dabbobi a wurinmu, in an kai lodi har ka shiga ka wuce mina na naka cewa Neja ba wani matsala. Amma daga Neja zuwa Lagos nan ne wani bi za ka ga an samu hatsaniya tsakaninmu da masu tare hanya, suke suna karɓar rabano, suna damun mutanenmu sosai. Wasu ma ba wai akan ka'ida na suke yi ba, suna dai tare mutanenmu ne saboda su zalunce su. To abin yana damun mu sosai ba ƙarami ba. Shi ne babban matsalar mu wanda muke samu na nan ga. Amma kaya in sun riga sun ka taho na nan ga, to ba mu da wani matsala, ba mu da wani case da kowa. Kahin dai su zo nan shine muke da matsala da mutane a hanya.
Akan wannan ƙalubale, wani irin gudunmawa shugabanninku na masu fatauci suke ba ku, irin su Alhaji Tahir da dai sauransu?
Eh to, shugabanninmu Kamar irin wayan da muke ƙungiya guda da su, muna communicate da su, suna ba da gudunma. Domin a kaina ma nan yanzu duk kayan da sun ka shigo boundary ɗin Lagos, inda har sun ka shigo boundary mota ya samu matsala, to akan kira na nan take, zan zo wurin nan in ga an yi abin da ya dace. Kuma muna zuwa wurin, insha Allah za a samu fahimta. Haka ne kamar yan uwanmu da Ogun State, Oyo State, duk kayanmu in sun ka shigo wurin nan mun ka samu matsala, muna kiran su, za su zo nan take su ma su yi abin da ya dace, sai ga an samu matsala tsakanin mutanenmu da kabilun da suna tare mana motoci.
Akwai wani gudunmuwa da ministan kasuwanci na Najeriya yake baku akan wannan harka naku na hada-hadan dabbobi?
Eto, ko yana basuwa, mu dai ba mu da labari. Domin kin ga abin da ba ka yi magana da mutum face to face, wani na ka yi, ba ka cewa ba ka yi, ba ka cewa ba yi, amma dai ko dai yana yi, mu ba mu da wannan labari. Domin ba a taɓa ce mana ga abin da minista ya yi mana ba, ba mu da wannan labari mu da annan, ko ba gaskiya ba. Amma wayanda ya sama kilan shi suna zuwa suna gani ne yana yi musu, amma dai mu ba mu da wannan bayani, ba mu da shi, ba a taɓa yi mana ba, ba a taɓa kawo mana ma labari ba, insha Allah.
Menene yake jawo hauhawan farashin dabbobi a kasuwanninmu?
Eto, abinda ka jawo kaya suna hawa abu ne da zamani ya zo da shi. Misali, in kin diba yau kasa kuɗinmu na Najeriya, kuɗin ya yi low sosai. Ban mancewa tun 2002 ina Togo. Lokacin nan in na ba da 500 na Najeriya ce a bani kuɗin Ghana cedi, za a bani Ghana kamar 20,000 da wani abu. To abin da ya bani mamaki, bana na zo Ghana, sai na iske sai na ba da naira 100,000 sannan a bani 1,000 ne, cedi 1,000.
Aƙalla a kasara al'umma nawa ne suke ƙarƙashin jagorancinka a wannan kasuwa?
Ai suna da yawa. Duk al'ummar mu da yankin arewa, ni babu wani dan arewan da yake wannan yankin ma in kin ka ce mashi gwamna zai ce mace lallai ya sani. Sai dai shi
Ke fuskanta akan matsalolin rashin kyawun hanya daga arewaci zuwa kudanci. A daidai wannan gaba, wani kira za ka yi ministan sufuri na ƙasa Najeriya? Ko ma da bai ji ba, waɗanda suke jikin shi, mutanenmu su yi mashi wannan bayani.
Hajiya, ministan sufuri duk inda sun ka san muna da matsala sun yi mu sani. Duk matsalar mu ta hanyar mota tana Niger State. Matsalar mu ta hanyar mota duka ta kare ne a Niger State. Duk wani hanya da kin bi kuma a Niger State wanda za mu biyo mu shiga kudu, nan ne matsala take. Amma nan kudanci kowane gwamnoninsu za ki ga sun gyara nasu. Da an kai musu complain, za su yi ƙoƙari su gyara bakin nasu, ko da na federal gwamna ne, sai dai su koma inda federal su yi ƙoƙari su amshi kuɗinsu. Ina nan hanyar gada kin ka bi bare can daga Ileko Junction ɗin nan zuwa nan ga sai ku yi awa 3 ko awa 4. Amma dai ranar yan gareji sun ka zo sun ka rufe hanyar nan. Wannan gwamnan Sanwo-Olu wallahi sai da ya zo wurin ya ce to daga yau an ba da aikin hanyar nan. Kuma hanyar nan federal way ne. Federal way ne. Yana zuwa wurin ya ce to in maganar hanya ne, yau ya ba da ya approve na hanyar nan, a kama yin hanyar nan. Kuma haka an kai. Ga nan kuma kowa na gani. Wallahi an ayarwa motoci mutuwa suka yi wurin nan, rami ba mai wucewa. Shin ko ga hanya an hada ko? To in mu ne a arewa, sai dai da har yanzu muna na haka. Kin gane ko? To shine matsalar da muke in dai matsalar hanya ne, to mu a arewacin Najeriya nan ne muke da matsala da yawa.
Allah ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji a wannan gari na Lagos ga masu buƙatan shanu ne, dabbobi ne, raguna ne, akuyoyi, daga bakin ka sunan kasuwa da namban waya.
Eto, sunana Umaru Gwamna, lamba waya na kuma 080 67 50 89 45. Kuma kaya ko Abuja na an kace mu an kace mu yi supply da rago ko shanu, muna kai.
Ko ina ne Najeriya, in dai an ka kira mu an ka ce supply aka so, in dai harka ta dabbobi, to za mu ci. Za mu baka farashi, kamar za mu tambaye mutum a'a ne yanayin da kaka so, na nawa nawa na kaka so, kai za ka gaya mana. In shanu ne, in kace na miliyan 1 ko na miliyan 1 da dubu 200 ko na 800 800 ko na 900 ko na 500 500, mu mun ka san aikin da za mu. To insha Allah in mun ka shirya da kuɗin mota mu komai, za mu zo mu sayi kaya mu kai mahayan da kaka so a kai su, mu sauke su, ka ba mu balance ɗin mu ta yau. Ko ina a Najeriya ko insha Allah.
To masu kallo da sauraro, ga duk masu buƙatan siyan dabbobi, abin da ya shafi shanu ne, rago ne, akuyoyi da dai duk wani abin da ya shafi mu'amala na dabbobi, to za ku iya samun Alhaji Umaru Gwamna a wannan namban waya tashi.
50.
0806750 89.
Yawa.
Kuma duk a inda kuke a duk faɗin Najeriya, daga nan jihar Lagos ne, maƙotan jihohi ne, insha Allahu za a kai muku cikin inganci da aminci, kuma za ku iya samun waɗannan dabbobi cikin farashi masu sauƙi bisa amana a duk inda kuke. To kuma next, change the language. Àwọn ará Èkó tẹ́ ń bá fẹ́ ra ẹran màálù ni, akuya ni, gbogbo ẹ̀, ẹ lè pe Alhaji Umaru Gwamna ní nọ́mbà yìí, 080675089. Gbogbo ibi tẹ́ ẹ bá wà, wọ́n bá yín gbé ẹran.
Yorùbá ni ìyá ṣe. Yorùbá ni àlá.